أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Har yanzu muna nan a cikin Suratul Baqara. Yau Juma'a, 7 ga watan Ramadan, hijira ta Annabin Rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam 1443, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 4 miladiya ta Annabi Isa ala nabiyyina wa alaihi salatu wassalam. Jiya mun kwana a aya ta 32 a cikin wannan sura ta biyu a jerin surorin Alkur'ani, ita ce Suratul Baqara. Yau a cikin yardar Allah za mu tashi aya ta 33 da Allah subhanahu wata'ala yake cewa: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna. Ya ku Yahudu da Nasara, ya ku mushrikan Larabawa da sauran kafiran duniya baki ɗaya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, idan kun kasance a cikin kokanto game da abin da muka saukar ala abdina, ga wannan babban bawa na shine Annabi sallallahu alaihi sallama, da'a ila wahdaniyatillah, wanda yayi kira ya zuwa ga kadaita Allah tabaraka wa ta'ala mai albarka da ɗaukaka, wa ibadatihi, kuma yayi kira zuwa ga bauta mishi. Ba abin da Alƙur'ani yake yi sai kiran bayan Allah ya zuwa ga Yadda da samuwar Allah da kaɗaita shi da ibada. Summa bayyana, sannan kuma sai Alƙur'ani kuma ya ci gaba da bayani an atabil hujjati, shi Alƙur'ani ya zo da hujja ala tasdiqin nabiyyi, a bisa gaskata Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. To shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kuntum fi raibin, in kun kasance a cikin kokanto, mimma nazzalna ala abdina, ga abin da muka saukar ya zuwa ga wannan babban bawa namu, alladhi huwa Muhammadun, wanda abdina ɗin nan shine Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, fatu bi suratin min mithlihi, to ku zo da koda sura ɗaya ta irin surorin Alkur'ani din. Ta hadda Allah subhanahu wa ta'ala yayi ƙalubale ga kafuran duniya bil Qur'ani, da Alqur'ani, cewa atu bi suratin mithli alqur'ani, ku zo da koda sura ɗaya irin Alqur'ani mana. Alqur'ani yana da sura 114. To ba a ce ku zo da huɗu ba, ba a ce ku zo da 10 ba, ba a ce ku zo da 100 ba, a'a, sura ƙwara ɗaya tal. Idan kuna musun cewa Alƙur'ani ba daga wajen Allah ba ne ba, manzan Allah sallama ne ya ƙirƙire shi daga wajen kanshi, to yadda yake Balarabe, ai kuma Larabawa ne. Don haka ku zo da koda sura ƙwara ɗaya irin ta Alƙur'ani mana, fil balagati, wadda ta haɗo fasaha, wa husnin nazmi, da kyawun tsari, wal ikhbari anil gaibi, da kuma bayar da labarin gaibi. Duk surar ta zan ta ƙunshi waɗannan, domin ba wata sura ta Alƙur'ani wadda bata ƙunshi aƙalla waɗannan ababe ba. Ta ƙunshi balaga isassa, in su tana da tauriya, tana da majazi, tana da haƙiƙi, tana da duk abin da dai asrarul balaga wanda balaga ta ƙunsa, sura Alƙur'ani kowace tana da shi. Sannan kuma ga kyawun tsari, ba inda wata kalma ta saba da wata, ba inda wata kalma ta fita daban da wata, ya tafi a tsare. Sannan kuma ya zanto cewa a ciki akwai bayar da labarin gaibi. Wa aqsaru suratin, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce mafi gajarcin sura a Alqur'ani kaf, sura ta fi kowace sura zama gajera takaitatta, Suratul Kautsar. Ita ce Suratul Kautsar, inna a'tainaka al-kautsar. Ita ce ga ta aya 3, amma banda kuma zaman ta aya 3, kuma ayoyin gajeru. A iya samun aya ɗaya wadda tsawonta ta kai kusan aya 5 ko fiye, to amma aya 3 ce duka surar, sannan kowace ayar kuma gajera ce. Inna a'tainaka al-kautsar, shikenan aya ta ƙare. Fasalli li rabbika wanhar, ta ƙare. Inna shani aka huwa labtar, ta ƙare. To shi yasa sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce aqsaru suratin, mafi gajarcin sura fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani, Suratul Kautsari, ita ce Suratul Kautsar. Thalathu ayatin, ayoyi 3 ce. To ko da irin ta ku zo da ita. Wad'u shuhada'akum, sannan ku gayyato shaidunku, ai alihatakum, dodannin nan naku, allati ta'budunaha, waɗanda kuke bauta mawa, ku gayyato su, ista'inu bihim, ma'anar ku gayyato su, ku nemi taimakon su. In akwai ta gudunmuwa da suke iya baku wurin ganin kun zo da koda sura ƙwara ɗaya ɗin, to ku neme su baku. Min dunillahi, kuma bayan Allah, in kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya. Wannan fatu bi suratin min mithlihi, watan ƙalubale ne na bonanza wanda aka fara yi masu zuwa da Alƙur'anin gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ce qul la in jitama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hadha al-qur'ani la yatuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ka gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da za a ce dukkanin mutanen duniya baki ɗaya, tun daga na farko har na ƙarshe, da aljanun duniya baki ɗaya, tun daga na farko har na ƙarshe, su haɗu akan su zo da irin wannan Alƙur'ani, Ubangiji ya ce la ya tuna mithlihi, ko alama ba za su iya zuwa da irin Alƙur'ani ba. To sai aka ga cewa Alƙur'anin nan sura 114 ne, ila sun yawa. Sai Allah subhanahu wataala aka rage, aka zubar da 104, sai aka ce a qul fatu bi ashri suwarin mithlihi, qul fatu bi ashri suwarin mithlihi. To yanzu ba maganar Qur'anin gaba ɗaya mai sura 114 ba, a'a, ku zo ma da koda surori ƙwara 10, bi ashri suwarin mithlihi, ku zo da irin watan surori 10 na Alƙur'ani muftarayat, koda na ƙirƙirar ne.
Ko da daga wajen kan nakun ne, kamar yadda kuke tuhumar cewa manzon Allah sallama shi ya kirkira alqur'ani daga wajen kan shi din, to ku ko da daga wajen kawunan kuɗin ne, to fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat. Aka saurara, shuru kake ji, ba su iya zuwa da koda surar 10 ba. Sai aka sake bonanza, aka takaita, to sai aka zo da wannan: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin, ku zo da sura ko da ƙwara guda tak, min mithli, ta irin alqur'ani. Sannan ku gayyato duk wanda kuke iya gayyatowa, hatta dodannin naku, ababen bautar naku da ba Allah ba, ku gayyato su su ba ku gudunmuwa da ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in har kun kasance masu gaskiya, fi anna Muhammadan, cikin cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, qala huwa, ya faɗi alqur'ani ne, min inda nafsihi, daga wajen kanshi. Faqalu zalika, to ku yi haka din. Fa innakum urubun, ai kuma larabawa ne, larabawa kuke, fusaha'u, kuma masu fasaha ne, mithluhu, irin shi. Tahadda awwalan bil qur'ani, ka gani ba, farko Ubangiji subhanahu ta'ala yayi ƙalubale da alqur'anin gaba ɗaya, cewa qul la in istama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hadha alqur'ani la yatuna mithli walau kana ba'dhum li ba'din dhahira. Wa tahaddahum bi ashri suwarin. Sai kuma Allah subhanahu ta'ala ya dawo aka rage, aka yi musu ƙalubale da surura 10, kamar dai da na yi bayani cewa fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat. Wa tahaddahum bi suratin wahidatin, sai aka dawo aka yi musu ƙalubale da sura kwara guda tal. An fahimci ma'ana? Shine shewa ya ce kaddir, ka kaddara koda kamar inna a'tayna kal kautsar, wanda ya ce ita ce aksaru suratin fil qur'ani, to koda ita ce ina fa'ajazu, sai suka kasa an zalika, daga zuwa da koda surar kwara ɗaya ɗin, ba su iya ba. Al'arabu, shewa ya ce larabawa, ma'a balagatihim, tare da fasahar su, wato hikimar su, fasahatihim, da fasahar su, lam yata'arradu, ba su iya bijirowa ba, limubaratin nabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin gogayya da annabi sallallahu alaihi wasallam, fil itiyani, a cikin zowa, bi mithlil qur'ani, da irin alqur'ani. Ma tasadda li hada, ba ma wanda ya gilma kanshi, ba wanda ya yi gwaji, ko da da gwaji ba wanda ya yi, illa musailamatul kadhabu, sai musailamatul kadhab, Musailama ɗin nan al-kadhab, mutumin Yamama, shi kadai ne akhiran, a ƙarshe ƙarshe ko shi. Fa masakhahu Allah, sai Allah madaukin sarki ya halakar da shi, hatta ata bi alfazin, ma'ana ko kuma Allah ya shafe kwakwalwar shi, hatta ata, har ya zo, bi alfazin, da wasu lafuzza, ka annal mutakallima biha laysa bi arabiyyin, lafuzzan zamo saboda zaman su shirme, kamar ka ce ba balarabe ne ke yin su ba, saboda ko ba ƙoƙarin koyon alkur'ani ba, balarabe hikima gare shi, larabawa suna da fasaha, amma da yake Allah ya ɗebe mishi albarka, shi Musailamatul Kazzab, sai ya zanto abin da ya zo da shi, ya yi ƙoƙarin zuwa da shi ya koyi alƙur'anin, to ka ce ma ba larabcin ba ne ba, ko larabawan ma ordinary ba su irin wannan shirme, amma shi wurin tattakewa shi ya yi koyi da alƙur'anin, sai ya zo da shirmen da yake ka ce ma ba larabcin ba ne ba. Abin da shi yake nufi kenan, shine sai ya zo da watan abin da yake ka annal mutakallima biha, ka ce wanda ya yi waɗannan lafuzza, laysa bi arabiyyin, kamar ma ba balarabin ba ne ba. Yuhaki suratul kautsari, wa yana koyo, yana kwaikwayon suratul kautsar, ya kulu, sai yana cewa inna a'tainaka aljawahir fasalli li rabbika wajahir. Ayyu munasabatin bainal shi yawa, abin da ya ce kenan, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da inna a'tainakal kautsar. Inna, haƙiƙa mu, inji Allah, Allah shi kaɗai yake, wahdahu la sharika la, wannan nunul azama ake ce mashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun baka, a'tainaka alkautsar, mun baka alkautsar, tafkin alkautsar. Fasalli li rabbika, kuma kayi sallah domin girman ubangijinka, domin bauta ma ubangijinka. Wanhar, malaman tafsiri suna da saɓani a wajen wannan, amma alal aqalli wasu sun tafi akan fasalli li rabbika, kayi sallah domin Allah, wanhar, sannan kuma ka soke dabba ka ranar sallah babba, sadda wato annahar kenan, shi ake kiran sallah babba yawmun nahari, ranar sukar raƙumi. Fasalli li rabbika wanhar. To shine shi da ya tashi zuwa, wai sai ce inna a'tainaka aljawahir, wai mun baka aljawahir, wai lu'alu'ai, mun baka gwalagwalai. Don Allah, me alaƙar namiji da gwal? Tunda ba mace ba ne ba, saboda Allah. Kaga ya kai shirme kenan. Wai mun baka aljawahir, gwalagwalai, fasalli li rabbika, Ka yi sallah domin Ubangijinka. Wannan sata ce yayi, kuma gane don ta yi ɗauko ta, kuma gane ba tashi bace, kuma gane ba. Fa salli li rabbika, ka yi sallah domin Ubangijinka, wa jahir, kuma ka bayyanar. Kaji kuma wai ka bayyanar. Shine shehu ya ce ayyu munasabatin bainal jawahiri was sala. To yanzu kun in aka ce nan wajen shirme, kaga ba hikima, ba balaga, a ce an ba namiji gwalagwalai, to yemi da su?
Ni zai da su.
Namiji na sanya gwalagwalai ne?
Sai mace.
Kaga sai mace. To kaga nan babu balaga kenan. To sai magana husnul nazmi, kyawun tsari. To sai kuma ya zo ya ce fasalli rabbika wanhar. To don Allah, menene alakar watan gwalagwalai da sallah?
Ina yi.
Kaga a wajen tsari ba su tsaru ba. Me alakar gol da sallah?
Ina yake? Babu.
An fahimci ma'ana. Amma inna a'tainaka al-kautsar, bari ku ji husnul nazmin inna a'tainaka a takeice. Da Allah subhanahu wataala ce inna a'tainaka al-kautsar, mun baka tafkin al-kautsara. A ina tafkin al-kautsara yake? A aljanna. Fa salli li rabbika, kai sallah domin Ubangijinka, wani har ka soke dabba ka talayya. Ma'ana akwai alaka tsakanin tafkin alkausar na aljanna da yin sallah, domin makomar mai sallah ina ce? Kaga akwai alaka ko? Kun ga akwai alaka tsakanin maganar alkausara da maganar yin sallah. Kun ga akwai alaka. To amma me alakar gol da sallah?
Sallah babu.
Kun ga ba alaka, kun ga babu balagar, kuma babu husnul nazmi din. Ina fata an fahimta. To shine yake magana akai. Allahu akbar. Shehu ya ce ayyu munasabatin bainal jawahiri was sala, wace dangantaka ce ke tsakanin gwalagwalai da sallah? Aljawahiru shay'un min zinati dunya. Jawahir, waɗannan gwalagwalai, jan gwal shine aljauhar, jan gwal. Addurratu kuma farin gol shine diamond kenan. To aljawahir, jan gol shine aljawahir. Aljauhar mufrad nashi singular, aljawahir plural nashi jam'i kenan. To shine shehu ya ce aljawahiru, su gwalagwalai ɗin nan jajaye, shay'un min zinatid duniya, abu ne kawai na adon duniya, kuma na adon duniya keɓe da me? Da mata. Har yanzu nan da muke wannan magana, maza ko na kiristoci ba su sa gol. Me alakar su da gol? Balle musulmi, eh?
Mahaukaci ne.
To ka gani, to ka gani, kwata kwata babu alaka. Hadha ba'idun. Shi ya ce to wannan in an kwatanta da hikimomin da ina ta kunsa, ba'idun, watan mai nisa ne sosai. Akwai bambanci tsakanin wannan inna a'tainakal jawahir da inna a'tainakal kautsar. Nisan ya fi nisan sama da ƙasa a tsakanin bambancin. Ina fatan an fahimta. Shine shi ce wannan akwai nisa tsakanin wannan kalmomi na shirme da inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Waqtaral amirkiyuna, shi ce mutanen Amerika sun taɓa ɗaukar haya ta wahidan, wani mutum ɗaya, ya alamul arabiyyata, wanda ya iya larabci. Su dai sai sun gurɓata alkur'ani, sai sun gurɓata musulunci. Mutanen Amerika sun daɗe suna yama addinin musulunci zagon ƙasa. Sai suka yi hayar watan wani wanda ya ƙware da larabci, an yasna a mithla fatihat, in yasna mithla fatihatil kitabi, wai yayi musu irin fatiha. To Musailama ma ya kasa, shi da annawancan lokaci na dauri an yi saran hikimomi ga na dauri, ballantana na yanzu sai a hankali. Sai suka ɗauki hayar wani wanda ya ƙware a arabiya, a larabci, an yasna a mithla fatihatul kitabi, wai yayi masu irin fatihatul kitabi. Fatakallama, shi ma sai yayi magana bi alfazin, da wasu lafuzza, kullun, kowane lafazi daga cikin min kullu man sami'aha, duk wanda ya ji waɗannan lafuzza, la yadhunnu anna almutakallima bi hadha arabiyyun, shi ma irin waccan ce. Duk wanda ya ji waɗannan kalamai na shirme da ya yi, to ba zai yi zaton cewa mai wannan magana balarabe ma ne, balle ya zama ƙur'ani ne yake son koyo ma. Ya ƙulu, sai ya ce wai bismi rabbil akwani badalan min alhamdulillahi rabbil alamin. Wai maimakon alhamdulillahi rabbil alamin da fatiha ta fara da shi, shi sai ya ce wai bismi rabbil akwani, bismi rabbil akwani, da sunan Allah wanda yake ubangijin kasantattu, arrahmanir rahimi, wanda yake mai rahama mai jin kai, lakal ibadatu wa bikal musta'anu, lakal ibadatu wa bikal musta'anu. Watan ibada kai, ibada taka ce, sannan neman taimako da kai ake yi. Ibada taka ce, neman taimako da kai ake yi. Tare ka sai zan ya bar Allah alladhi huwa la yustaghna anhu fi dhikrillahi tabaraka wa ta'ala. To nan duk sai ya kawo sifofi, bai kawo sunan Allahu ba. Saboda kaga ishi ita Fatiha da ta fara ta ce bismillah ta ce ai. Sannan ta ce ar-rahmanir rahim. Yanzu misali in ko dai da Hausa ku gano shirmen da a cikin maganar. Yanzu misali ko da da Hausa sai ka ce na zo da fari kyakkyawa. Na zo da fari kyakkyawa. Don Allah an fahimce ka? Sai a ce menene shin rago ko doki ko maraƙi? Saboda ka faɗi baka faɗi wane ne fari kyakkyawan ba. Ina ba da an fahimta. To ita bismillah ko da ta sifanta Allah da Ar-Rahmanir Rahim sai da ta fara da me? Da sunan nashi, ta ce bismillahi, sannan ta ce Ar-Rahmanir Rahimi. Kaga da an ce maka mai rahama mai jin kai, ka san wane ne? Allahu din da aka faɗi a baya. To shi kuwa ce bismi rabbil akwani, da sunan ubangijin kasantattu. Wane ne ubangijin kasantattu? Bai wani ko wane ne ba ai. Kawai sifa ce ya kawo, bai kawo mai ita ba. An fahimci ma'ana, sifa ce ya kawo, bai kawo mai ita ba. To wannan kenan. Sannan lakal ibadatu, wato abin da zai baka wato sha'awa da Alkur'ani nan ba wai masana larabcin ba ne. Yanzu duk ɗalibin Arabiya, na rantsi da Allah sai ya gano shirme ne nan ne. Duk wanda ya fara fahimta Arabiya, ba wai malaman larabci ba, Larabawa ba ma, ba ajame da ya dan fahimci wani abu na larabci sai ya fahimci shirmen wannan tarkibi. Bari ku ji daga shirmen. Sai ya ce lakal ibadatu, ibada taka ce. An fahimci ma'ana. Wa bikal musta'anu, neman taimako da kai ne. Har yanzu wane ne to? Har yanzu bai faɗi da wane ne yake ba.
Da shirme ya shiga dai.
Kaga shirme ya shiga. Kawai kai ta magana baka san ba a san i da wa kake ba. Don Allah ba ya kai shirme annan ba. To kana haɗawa da bismillahi, mun fara da sunan Allahu. Ar-Rahmanir Rahim, mai rama mai jin kai, wane ne? Allahu ɗin nan. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, wane ne? Allahu ɗin nan. Kaga abun ya haɗu. Amma nan kawai ka ci gaba da cewa ubangijin kasantattu, ibada ta a ce shi dawa kake wai?
Wannan shirme ya shiga.
Kaga shirme ya shiga. Kawai ka ta bayani, baka ɗora bayanin kaga inda baka yi bayani wa kake son yin bayani ba. To kun ga babu balagar a ciki kenan. Shine shi wace ya bar watan sunan Allahu bai kawo ba. Alladhi huwa la yusta, alladhi huwa wanda yake la yustagana anu fi dhikrillah tabaraka wa ta'ala. Duk sanda za a ambaci sunan Allah ba a wadatuwa ga barin fidda ismul jalala. Domin kusan wasu malamai suna ganin duk wani suna na Allah a cikin asma'ullahi husna ɗin nan sifa ne, amma asalin sunan shine Allahu. Duk wani suna na Allah a cikin asma'ullahi husna suna ne, sifa ne, amma shi Allahun shine hakikanin suna. Shi yasa wasu suke cewa shine ismul jalalati, ismul jalala, ismul zati. Duk wasu sun ce shine ma'ana ismul zati kenan. Misali yanzu idan ka ce ka ɗauki suna na biyu bayan Allahu, wanne ne? Ar-Rahman. In ka ce mai rahma, za a tambaye ka wane ne mai rahama ɗin? Allahu. Kaga shi Ar-Rahman sifa ce ta me? Ka sifanta Allahu da cewa mai rahama. Ar-Rahimu menene ma'anar shi? Mai jin kai. Wane ne mai jin kai ɗin nan? Allahu. Sai wani suna na huɗu? Al-Maliku. Me ma'anar Al-Maliku? Mamallaki. Wane ne Al-Maliku? Al-Quddusu, mai tsarki, abin tsarkakewa. Wane ne? Allahu. To yanzu an tambaye ka Allahu kuma wane ne Allahu? Shi Allahu fasara shi, sifar wane ne? Bai da wata zaka ce Allahu Allah kawai zaka ce, saboda shi ne sunan mun a gane, amma sauran sunayen menene? Sifa ce. Amma shi Allahu in ka baka cewa Allahu mai wani abu, kuma baka ce Allahu wani abu aka nuni da Allahu shine hal ta'lamu lahu samiyya. Don haka su sauran sunayen sifofi ne. Duk sunan Allah har zuwa as-saburu, in ka ce mai yawan haƙuri, an ce wane ne mai yawan haƙuri? Allahu. To shi Allahu fasara shi Allah za ka sake cewa. Kaga ashe shine ismul jalala din kenan. To sai suka ci duk sauran su sunayen Allah asma'ullahi husna sifatu ne, shi Allahu shine ismul jalala. Kamar yadda sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake shine ismul jalala na manzon Allah, shine sunan na asali. Sauran duk sunaye sifatu ne. Yanzu idan ka ce al-Mustafa, me ma'anar shi? Zababbe ko abin zabi. Wane ne? Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko? Al-mujtaba, zababbe, wane ne? Al-awwal, na farko a daraja cikin halittar Allah, wane ne? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Al-murtada, yardajje, wane ne yardajjen nan?
To amma in ka ce Muhammadu, shi kuwa sifar mece ce? Suna ne. Yawa, to ashe kaga sauran sunaye duk sifatu ne, amma shi sunan na Annabi sallallahu alaihi shine me? Muhammadu shine asalin sunan. To haka Allahu yake. To ya zaka kawo sifa baka kawo mai ita ba? Ai kaga bai yiwa, bai shirme ya shiga. Watan baka kawo sifa baka kawo mai ita ba. Hasali ma ita sifa idan aka zo da ita ba mai ita, wallahi bi iska za ta yi. A ƙa'ida idan aka kawo sifa ba mai ita, bin iska za ta yi, domin ardu ce, ardu ce. Ma'ana dama abubuwan biyu ne, ko dai zatu ko ainu ko ardu. To ita dukkan sifatu gaba ɗaya ardu ne. Abinda ake ce ma ardu sifa ce, kama ce. Ita ko kama ba ta zama da kanta, kama na tsayuwa da kanta. Yanzu in ka ce fari, fari, sai an buƙaci a san menene farin, saboda ita sifar fari ba ta zama da kanta. An fahimci ma'ana? In ka ce dogo, sai an buƙaci a gano menene adda sifar tsawo ɗin, saboda ita wannan sifa ta tsawo ba ta zama da kanta. Ko tana zama da kanta? Ba ta zama da kanta. In ka ce mai kauri, kauri, kauri ba sifa ba ce ba. To akwai buƙatar a gano menene aka sifanta da kauri ɗin, domin sifar kauri ba ta zama da kanta. Ba ka cewa na ga kauri ko na ga tsawo, sai dai me? Na ga mai kauri, na ga mai tsawo, saboda duk sifofi ne. Su ko sifofi ba su me? Ba su zama da kansu, ba su da istiqlali. Dole sai sun hau wani abu sannan su ba da ma'ana, sai sun hau wani abu. In ka ce fari, sai ka faɗi menene wannan sifar ta fari ta hau. Ka ce farin mutum, farin yadi, farin gida, dole sai ka faɗi inda farin ya hau. To don haka nan kaga shirme ya tabbatu kenan, saboda dukkan wannan Fatiha da ya fara da ita siffofi ne ya kawo, bai kawo inda za su sauka ba. Ko yanzu ka ce sanyi, to menene adda sanyin? Dole sai ka ce ruwa masu sanyi, kuma a gane sai ka tuna sanyi sifa ce. To da dai sauransu. Ko ku yanzu ku ci gaba da gano shirmen wannan Fatiha da wannan Balarabe wanda Amerika suka ɗauki watan hayar ya zo musu da irin Fatiha ɗin, ba za a iya ba. Sannan wata raka al'alamina, sai ya ba al'alamina, sai ya kawo al'akwanu, kasantattu. Al'akwanu jam'u kaunin. Shewa ya ce al'akwan plural ne, jam'i ne. Menene singular ɗin shi? Menene mufradin shi? Alkaunu, kasantacce guda. Al'akwanu, kasantattu da yawa. Walaysa fil lughati al-arabiyyati al-qadimati al-fusha jam'ul akwani. Shewa ya ce to kaga ga Shehu radiyallahu ta'ala Singali ne, Senegal ce, tana cikin Afirka, amma gashi yana kacace larabcin Balarabe. Saboda bai saboda yayi shirme, saboda ya so yana son yayi koyi da Alqur'ani. Shehu ya ce to asalin Arabiya da ɗaɗɗa Arabiya ta hikima, kaunu bai da jam'i. To shi go ya kawo mashi. Shehu ya ce asalin wato Arabiya alƙadima alfusha, wato Arabiya larabcin can farko na Larabawa wanda yake kuma na hikima, to babu jam'in akawanu, da guda da da yawa duk kaunu suke ce mashi. To shi ya kawo akawanu, kaga ya shirme kenan, tunda ya saba ma ka'idar Arabiya, ka'idar larabci. Inna ma hiya kalimatun muhdathatun. Shehu ya ce kalma akawanu jam'inta wallahi kalma ce kirkirarra fararra, daga baya bayan baya bayan aka zo da ita. An fahimci ma'ana? To ala lakal ibadatu, sai kuma ya ce wai lakal ibadatu mai badalan min iyaka na abudu, wai ya musa ya iyaka na abudu da lakal ibadatu. An fahimci ma'ana? Musayar iyaka na abudu. Wa huwa yaqulu innahu yaqtasiru iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Wai shi yana son ya takaitar da jumlar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu akan mai arba'u kalimatin, cikin kalmoma huɗu. Laka kalma ɗaya ko, al'ibadatu biyu, wa bika uku kenan, almusta'anu huɗu. Wa yana son ya dunkule jumlar iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu a cikin kalma nawa? To shine sai ya ce walakal ibadatu wa bikal musta'anu. Almusta'anu, shi lafazin almusta'anu ja'alahu masdaran, sai ya sanya shi a matsayin masdari, watan asalin kalma kenan, shine masdar, mafitar kalma. Ta'lamuna anna hadha mamsuhul kalami. Shi ya ce to in kuka auna shi da ma'aunin Arabiya za ku gano shayayen magana ce, shafaffen magana ce. A taƙaice da yan uwa, saboda yanayin lokaci, Watan sai shehu ya bi wannan jumla ta shi ya mata kace kace a ƙa'ida ta Arabiya, ko alama watan zero ya ci mai kunnuwa, ko a gane ba, ko a ƙa'idar Arabiya, ba wai da sunan cewa wai maganar Allah bace ba, ba da sunan wai koyin Qur'ani ba ne ba, ko a ordinary Larabci in makin za a bashi zero mai kunnuwa ce zai ci, zero mai kunnuwa, ko a gane abin da zai ci kenan. Allahu akbar. To a ƙarshe da sai Ubangiji ya ce to fa in lam taf'alu, an jira, an jira, an jira su dai zo da irin sura ɗaya ta Alƙur'ani ɗin sun kasa. Sai Allah ya ce to fa in lam taf'alu, idan ba ku zo da sura ɗaya irin ta Alƙur'ani ba inda aka wuto, to walan taf'alu, daga nan har abada ba za ku iya zuwa da ita ba kuma. Kaga ita lam wato tana nafayi ne limama da ga abin da ya wuce. In kai amfani da lafazin lam to yana kore abin da ya gabata ne. Lam ba a yi ba kenan, lan ba za a yi ba, tana maganar mustaqbal kenan. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce fa in lam taf'alu, in ba ku iya zuwa da irin sura ɗaya ta Alƙur'ani ba inda aka wuto, to walan taf'alu, daga nan gaba kuma har abada ba za ku iya zuwa da irin ta ba. Fa in lam taf'alu ma dhukira, idan ba ku zo da abin da aka ambata ba, li ajizikum, domin kasawarku, walan taf'alu, to nan gaba ma har abada ba za ku iya zuwa da shi ba. Lan taf'alu abadan. Don haka fattaqu annara, ku ji tsoron wuta, bil imani billahi, ta hanyar yin imani da Allah. Kamar yadda ya bayani kwanan baya, duk sanda yadda mutum zai ce yana jin tsoron wuta, ba a gane da gaske yake sai in an ga yana me, yana nisantar aikin shiga wuta. To sannan ne za a gano da gaske lalle yana tsoron wuta. Amma ya ce yana tsoron wuta amma yana tasan mata, kaga ba gaskiya ba ne ba kenan. Yawwa, ma'anar tasan mata yana aikata abin da ke sa a shiga cikin ta, kaga ba da gaske yake cewa yana tsoron wuta ba. To don haka Allah subhanahu wataala ya ce fattaqun nara, ku ji tsoron wuta ko ku kare kanku ga shiga wuta, bil imani billahi, ta hanyar yin imani da Allah, allati, wadda wutan nan ta lahira, wa quduha, ba irin wutar duniya bace ba, abin da an makamashin wutan nan ta lahira annasu, mutane ne. Ba irin wutar duniya bace da ke da makamashi na me a yanzu a ce gawayi, a ce itace, yawwa, to wutar duniya kenan. Amma ita wutar lahira wa quduha, watan akwai bambanci tsakanin in aka ce waqudu aka yi ma wawdin nan fataha da a mishi damma a ce wuqudu, yana da bambanci. Waqudu da wuqudu yana da bambanci. Waqudu watan abin hura wutar shine waqudu in aka yi ma waw fataha, ma'ana itatuwa ko abin kunna wutar na abin da ake rura wutar da shi shine annasu, aka ce waqudu. In aka ce alwuqudu aka yi amfani aka yi damma ga wau, shi kuma ana nuhin ruruwar kanta. Kun ga abin rura ta daban, ruruwar daban, haka ne ko? To alwaqudu shine mai abin hurawar, alwuqudu shine mai ruruwar. Bayan an samu ta abin rurawar ta ruru sai a ce alwuqudu. To nan ana maganar waqudu abin hura wutar ne, abin da ake rura wutar da shi shine mai annasu, mutane ne. To haka wajen alwadu'u da alwudu'u, in ka ga wau ɗin alwadu'u an mishi fataha ana nufin me? Abin yin alwala. Abin alwalan nan ɗayan biyu ne, mai harshen damo ce. Idan aka ce abin alwala, ta yi butar yin alwala, ta yi ruwan cikin butar, ko ta yi ya zan butar, ta yi ya zan me, duk abin alwala ne wannan. In aka ce alwaqudu, alwadu'u. In aka ce wudu'u kuma ita alwala kanta ita ce alwudu'u, in aka yi mawau ɗin damma. Don a gane ko da aka gan shi cikin karatu, in aka ga alwadu'u ana nufin abin alwala, ruwan ko butar alwala. Yanzu in ka ce ma yaro atini wadu'an, atini wadu'an, kawo mini abin alwala, buta in ɗebi ruwa, ko kawo mini ruwan alwala, duk yana ɗauka atini wadu'an, yawwa wadu'an. Amma ba ka cewa atini wudu'an, ba ni alwala, kawo mani alwala, kaga bai ba, sai dai kawo mini abin alwala shine wadu'u kenan. To haka nan wurin waqudu za a fahimci bambanci. A allati waqudu hannasu, ita wutar nan da Allah subhanahu wataala yake kiran watan kafuran duniya da su ji tsoronta, shine Allah yake gaya masu cewa waquduha, abin rura wutan nan fa annasu mutane ne, su ne kafurai, wal hijaratu da duwar watsu su ne gumakansu. Ba wai itatuwa ba ne irin wutar duniya da gawai. Uiddat, kuma wannan wutar an riga an tattale ta ne lil kafirin, ga kafurai, yu'azzabuna biha, za a azabtar da su da ita ne. Allah ta'ala ya kare mu. Wa bashiril ladina amanu.
Wa bashirin ladina amanu, Allah subhanahu wataala ya ce ka yi bushara ma alladina amanu, waɗannan da suka yi imani, sadaqu billahi, suka gaskata Allah, wa amilu salihati, kuma suka haɗa imanin su da aiki na ƙwarai. Dama sharuɗan shiga aljanna biyu ne, wato imani da aiki na ƙwarai. Innal ladina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bari'a, jazaohum inda rabbihim jannatu adn. Yawwa, to saboda haka dama sharaɗin shiga aljanna shine imani da aiki na ƙwarai. Shine Allah subhanahu wataala ya ce wa bashir, ka yi bushara ga alladhina amanu, waɗannan da suka yi imani da Allah, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na ƙwarai. Kaga kamar nan da aka ce wa amilu salihati, suka aikata na ƙwarai. Menene na ƙwarai din? Aiki. Yawwa, kaga nan sai aka kawo sifa, ba a kawo mausufi ba, amma dole ana kaddara shi. Ma'anar shi wa amilul a'mala salihati, wa amilu al a'mala as-salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, minal furudi, na farillai, wan nawafili, da nafilfili. Kai musu bushara da me? Anna lahum jannatin, cewa lallai aljannatai, wata lambuna sun tabbata gare su, hada'iqa, gonaki, zati ashjarin, ma'abuciyar bishiyoyi, wa masakina, sannan da me? Da gidaje waɗanda al'anharu, ƙoramu, tajiri, suke gudana, min tahtiha, a ƙarƙashin su. Almiyahu, ƙoramu, watan miyahu jam'u ma'in ne. Yawwa, watan ƙoramu ta tadaffaku, suna tunkudar juna ne, fil jannati, saboda cikowa, har wasu ruwan na tunkudar wasu. Shine ta tadaffaku, tana tunkudar juna, fil jannati, a cikin aljanna, bila hududin, kuma ba sa doka, ba sa doka, wala alatin, sannan babu kuma abun ɗiba. Duk abin da kake so zai zo maka ne, ba wai sai ka samo guga in rijiya ce ka zura ka ɗebo ruwa ba. A'a, babu wato alat, watan ababen ɗiban ruwa. Bal tajri ma as-sukkani, kuma sannan ba injin ba ne ake tayarwa mai pumping ɗin ruwan su tafi, a'a, shine ba tare da alat, wasu abubuwan halba ruwa ba. Bal tajri ma as-sukkani, suna gudana ne tare da mazauna cikin aljanna din. Allah ya muna arzikin haka a ƙarƙashin ceton sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Haythu hitaju ilaiha, duk inda suka buƙaci ruwan, ruwan za su isko su a nan. Ba mu ne yanzu in famfo ya ƙasa ba sai kasa injinin pumping ko ya yi pumping ɗin ruwa ya halba maka ba. A'a, su ruwan aljanna gudu suke yi da kansu, duk inda kake so su tai za su tahi ne, ba sai an yi pumping ba. Kun ba wa yare, ba sai plumber ya zo ya yi wayari, ai ba sai ai wannan wayarin duk alatu ne kai, to babu wannan, ba sai an yi wannan wayarin din ba, ba sai an yi plumbing din su ba. Allahu akbar. Kullama ruziqu minha, duk sanda aka azurta su a cikin aljanna ɗin nan, ut'imu, aka ciyar da su, min tilkal jannati, daga cikin waccan aljanna. Wato an mata ishara da tilka ne saboda ɗaukakar darajarta. Wato daga aljanna ɗin nan, duk sanda aka ciyar da su wani abu, min thamaratin, na 'ya'yan icen aljanna, rizqan, arziki mai daɗi, qalu, sai 'yan aljanna ɗin su ce, hadha allazi ruziqina min qablu, ai wannan ne aka ba mu ɗazu. In aka kawo musu abincin rana, shine mai ake ce mishi lunch ko, bayan an gama kawo musu break na safe, to in aka kawo musu lunch sai su ce ai irin shine muka karya da shi da safe, kuma ba shin ba ne ba, amma abin da suke cewa irin shi saboda kamar da yayi da juna, saboda ƙwarewa. In aka kawo musu na dare, shine dinner ko, sai su ce ai shi da sun kace da rana, alhali ba shin ba ne ba. To shine Allah subhanahu wataala ke cewa kullama ruziqu minha, duk sanda aka kawo aka ba su abinci daga cikin aljanna ɗin nan, min thamaratin, na ƴaƴan ice, rizqan, abinci, qalu, sai su ce, hadha alladhi ruziqna min qablu, ai wannan ne aka ba mu ɗazu. Wa utubihi, saboda an zo masu da shi ne abincin nan, mutashabihan, yayi kama da juna, yayi kama da juna. Amma abin sha'awa kuma, sanda suke cewa watan shine aka ba mu ɗazu, hadha alladhi ruziqna min qablu, kamin su kai shi a baki ne, amma suna kai shi a baki za su ji taste din ya saba da na ɗazun, ko da kamannin sun yi daidai da na ɗazu ɗin. Allahu akbar. Watan saboda watan Allah subhanahu ta'ala ya ma 'yan aljanna badangarci, ya nuna musu ƙasaita da isa, a jiyar da su daɗi, sai ana iya kawo musu abinci kala 100, duk iri guda ga sifa, amma ga ɗanɗano ya saba. Abinci kala 100 daban, a watan iri guda, in ka gani a sifa irin ci guda, amma in ka ɗauki wannan ka ji, za ka ji ɗanɗanon shi ya saba, daɗin shi daban yake. In ka ɗauki na biyu ne ka ji, za ka ji daɗin shi ya saba. Haka ababen sha ɗin su ma.
Allahu akbar. Saboda haka inda fil jannati ma la aynun ra'at ne kawai. A cikin aljanna abinda ido bai taba ganin irin shi ba ne ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taba jin labarin irin shi ba ne ba, wala khatara ala qalbi basharin qattu. Sannan kuma irin abin da ke cikin aljanna bai taba darsuwa a zuciyar mutum ba, dan adam. Duk abinda, duk daɗin da zuciyarka za ta dan darso ma, to daɗin aljanna ya wuce shi. Don haka manzo Allah ya faɗi a sadiqul masduq ya ce wala khatara ala qalbi basharin qattu. Irin jin daɗin aljanna kala shi bai taɓa ɗarsuwa ba. Duk yadda zaka zauna ka tattake tunani, ka ƙure malejin tunani, ka ce ka ila kaza aljanna ta yi daɗin kaza, to ta yi kazan nan da ka tunano daɗi ta wuce shi. Yawa, duk irin tunani ila daɗin kaza aljanna ya kai ila in ka ci ka mutu, to daɗin ya wuce haka. In daɗi na kashewa misali, to duk abin da zai ɗarsu ga zuciyarka na daɗi na tunani, to daɗin aljanna ya wuce shi. Shine wala khatar ala qalbi basharin qattu. In kuma labari ne, to ba muna da labarin kunne ya girmi kaka ba. Yanzu sai a baka labarin Annabi Adamu shekaru dubbai, ko ba gane ba? To ita aljanna ta fi kunnen ka bai taɓa jin wannan ba kunne ya girmi kaka ba ne ba. Duk irin labarin wani gida ko wani gari mai ni'ima da za a baka, wallahi bai kai aljanna ba. Sannan in kuma Allah ya hore maka yawon duniya, ka je America, ka je Ingila, ka je Rasha, ka je Dubai, ka je ina, duk inda ka je ka ga wani otal da wasu kayan alatu, abinda idon ka ya gani, to ni'ima aljanna ta yi shi. Shi ne wala ainun wala udhunun sami'at ma la ainun ra'at. Irin abin da ke cikin aljanna idaniya ba taba gani ba a duniya, wala udhunun sami'at, kunne bai taba jin labarin shi ba a duniya, sannan tunani bai taba darso irin shi ba. To shine cikin aljanna. Walahum fiha azwajun, sannan a cikin aljanna akwai mataye min alhuri, na yan hurul ini, wa ghairiha, da watanta. An fahimci ma'ana. Warada shewa ce labari hadisi ya zo anna aqalla rijalil jannati nisa'an, watan anna aqalla rijalil jannati nisa'un, domin nisa'un zai zama labarin anna kenan ko? Ita anna daga aikinta tana nasabtar ismi ta raf'anci labari. Don haka anna aqalla rijalil jannati, kaga aqalla rijalil jannati shine me? Shine ismu anna, sai ya zama nisa'un ya zama me? Kabarinta kenan. Don haka anna aqalla rijalil jannati nisa'un ko kuma nisa'an, sai ya zama a matsayin tamyizi. Yawwa, ya mafi kyau. Inda hu 8000 thayyibin. To wanda a talaka a aure a aljanna shine wanda adda bazawara 8,000.
Shi ne talaka.
Shi an talaka wanda bai iya aure da yawa, ba a bashi mata da yawa ba, mai bazawara 8,000.
8,000.
Wa 4000 bikirin, yana da budurwa 4,000, budurwa 4,000. Wa mi'atu haura'a, yana da haura'a, yan matan aljanna da ba ta taɓa sanin duniya ba guda 100, khadimai, yan mata khadimai guda 100.
Masu mishi hidima.
Masu yi mishi hidima. To shi a wanda bai da yawa. Yanzu kila wani mai tambaya da ce me hikimar da ta sa aka cuɗa, ai kamata a ce mu da nan kai ba a faɗi zawarawa ba. A'a, to ko mu yanzu a malam Bahaushe wai ya raba, wai in kana son gado mai laushi suka ce me? Budurwa. In kana son abinci mai daɗi, bazawara. To duk an haɗe ba. An fahimci ma'ana? Saboda kowa tana, kowace na da nata advantage ko? Kowace na da nata advantage. Ita bazawara kila ta kware, ta iya dabaru, saboda ba yanzu ta fara ba.
Ta fara ba.
Kuma gane ba? To kar ka buƙaci wani abu na ƙwarewa ba a yi ma ba, to an baka bazawara har 8,000.
Banda budurwa.
Banda budurwar kuma. Amma bazawaran nan fa wato a ambatawa ne, amma a hakika ba bazawarar bace ba. To matan wane ne a da?
Ai shi ne.
Kun fahimci mana? Matan wane ne a da? Tun da dai na aljanna ne, abinda Allah ya gaya mana hurun maqsuratun lam yadmithunna insun qablahum wala janun. Kuma gane ba? Wani mutum ko aljanni bai taba kusantar su ba, amma saboda kasaita sai a ce har da zawarorin. Alhali kuma to su zawarorin wane ne ya aure su? Allahu akbar. An fahimci ma'anar ko? To bazawara 8,000, budurwa 4,000, sannan ɗan hurul ini. Wato ita ko hurul ini, ban cika son ne in cika magana gara ɓasa ba, na yi son a yi magana tsoratarwa don a kiyaye ko a gane. Ban cika so, amma Malamai kaɗan daga bayanan da suka yi ingatattu na game da hurul ini. Ita hurul ini tana iya ta yi dress, sutura, tana iya sa kala 70 lokaci guda. Kuma wannan dress da za ta yi na kala 70, kowace kala ba ta rufe uwarta ba. Da ka kalle ta sai ka ga kowace kalat har kala 70 ɗin nan
Cikin jikinta.
Cikin jikinta sai ka gani. To ba shi ne abin da ya ban mamaki ba, a cikin suturan gaba ɗaya kuma za ka ga ɓargon jikinta yana, ɓargon ƙashinta yana yawo.
Cikin sutura.
Cikin sutura kuma sai ka ga ɓargon ƙawahunta, ƙaurinta. Sannan in ka kalle ta kuma sai ka ga huskarka cikin huskarta saboda haske da ƙyalli. To di ba a gani. Amin ya rabbal alamina. Sannan ba su tsufa kuma. Mala ya ce Allah ya ba mu aljanna, to amin Alhaji. To bari da ya shiru bakin nan. Ka gani. Sannan wa suna da azwajun mutahhara, suna da mataye tsarkakku. Me ma'anar tsarkakku? Min alhaidi, matan aljanna ba su al'ada. Ba su al'ada. Wa kulli qadarin, da dukkan kazamta. Ba warin hamata, ba komi, ba kazanta kowace iri. Tsarkakku ne irin tsarkakewa ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa hum fiha khalidun, sannan kuma ba su yaji. Matan aljanna ba su yaji. Amma yanzu in mutum bai yi sa'a ba, in matar da son mai bakin ciki, musamman cikin azumin ga, sai ta naɗa kaya kawai ta yi gida. Ta ce in ya isa ya dama maka da kunu. Kuma gane bai dawa maka da soya maka da kosai. To ba su yaji. Shi ne khaliduna, dawwamammu suke fiya cikin aljanna. Ba su yaji. Sannan za a ba mutum ƙarfi namiji, za a ba shi ƙarfin namiji 70. Namiji 70 shi ɗaya za a ba shi ƙarfin namiji 70. Nan ba magana shan wasu jiko na sayu ko wasu ƙwayu, babu. Daga ƙudura ilahiya za a ba mutum ƙarfin namiji 70. Allahu akbar. Wa hum khaliduna fiha makithuna, masu zama ne fiya cikin aljanna, da mazajen da matayen har abada suna aljanna, kuma ba a tsufa. Sannan wata hikima ta aljanna, kullun yau ta fi jiya daɗi. Kai ba jiya ta, ba yau ta fi jiya ba. Ni'imar ƙarfe 1 na aljanna, to in ƙarfe 2 ta yi, ni'imar lunkuwa za ta yi, ta fi ta ƙarfe 1. In ƙarfe 3 ta yi, sai ni'imar ta lunku ta fi ta ƙarfe 2. In ƙarfe 4 ta yi, ni'imar ƙarfe 4 ta fi ta ƙarfe 3. Haka abin zai ya tajaddad. Ni'imomin aljanna da farin cikin aljanna sabunto aika kullum sabo ne. Kai, Allah ka mun arzikin aljanna a kuma sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa faman zuhziya anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Duk wanda aka nisantar da shi ga shiga wuta, aka shigar da shi aljanna, ka wannan ya samu babban rabo. To Allah ka ba mu wannan babban rabo don alƙadarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. La yafnuna, kuma ba su tsufa, ba su mutuwa, ba su tsufa, ba su mutuwa, kuma kullum budare ne, ba a kawar musu da budurci. Kullum budare ne, duk sanda za a kusance su kamar yanzu aka fara. Haka 'yan mata aljanna suke. Wala yakhrujuna, kun ba su fita, ba su fita. Allahu akbar. Amin.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
صدق الله العظيم.
Ubangiji maɗaukin sarki ya ce inna Allah, lalle Allah maɗaukin sarki, la yastahi an yadriba mathalan, Allah baya bari na sanya misali. Kaga a nan a ƙa'ida da haƙƙin Allah bai dace, don an san menene al-istihya'u da larabci. Asalin kalmar ko lugar al-istihya'u da larabci kunya. To aka ce inna Allah, lalle Allah, la menene la? Babu ko yastahi. To kaga a haƙƙin Allah ana cewa Allah baya da kunya ko baya jin kunya. Kaga bai dace da haƙƙin Allah ba. Ko dai mutumin kirki ba a sifanta shi da rashin kunya ko rashin jin kunya. Sai dai a ce la ya turuku, inna Allah la yastahi, Allah baya barin an yadriba mathalan, ya buga misali, ya sanya misali ma kowane iri, ba'udatan, ko da da sauro. Ai kaga in kana kallon girman Allah rabbul izzati wal jalali, sai kaga sauro yayi kaɗan da a ce Allah ya buga misali da shi. To Allah subhanahu ta'ala, abin da Allah subhanahu ta'ala yake so mu fahimci saƙon shi mu karɓa. To don haka komin ƙarancin misali Allah bai bari, yana ba da shi. Tunda ma'anar misali, ana ba da misali ne don ka fahimci abin da ake son ka fahimta. Don haka duk misalin da za a kawo na ka fahimci abin da ake son ka fahimta, Allah bai barin shi, yana ba da shi. An fahimci ma'ana? Duk misalin da za a kawo ka fahimci abin da ake son ka fahimta, Allah bai bari, zai baka shi. To shine inna Allah, lalle Allah, la yastahi, baya barin an yadrima mathalan, ya ba da misali na ma kowane irin abu, ba'udatan, sauro ne, fa ma fauqaha, ko sama da sauro. Ai kun a halitta rauna na a halitta waɗanda ake ganin ba komi ba ne, akwai me sauro a wajen rauni da kankanta, ba komi ba ne ba. Hadhihi al-ayatu, shi wace wannan aya nazalat, ta sauka ne raddan, don mai da martani, liqaulil Yahudi, ga cewar Yahudawa, lamma daraba Allahu al-mathala, lokacin da Allah ya buga misali, ya sanya misali, bizubabi, da kuda, fi qaulihi ta'ala, a cikin cewar Allah madaukakin sarki, wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, da kuda zai shiga cikin wani abincin su ya dan rage masu wani abu, la yastanqidhu minhu, ba su iya. Yanzu misali, daga rashin iko watan na gumaka waɗanda ake bauta da ba Allah ba, sandararru, za a kawo, kafuran za su kawo abinci su aje musu. In kuda ya hau zai ta tsutsa, ya ta tsutsa abincin ya ta ci ko, amma ba su iya hana, ba su iya kama kudan nan su ƙwace abin da ya ci, suna iya. Shine wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhu minhu, ba su iya kwatar abin nan da kuda ya ɗiba daga cikin abincinsu. To wannan ba su iya kare kuda ga abincinsu, kake neman wani amfani gare su ko kake tsoron cutar su? An fahimci ma'ana? To sanda Allah ya buga wannan misali da ambaton kuda, wa fil ankabuti, sannan kuma Allah ya buga misali da al'ankabuti, gizo-gizo, fi ƙaulihi, cikin cewar Allah maɗaukin sarki, kama thalil ankabuti, kamar misalin gizo-gizo ne, ittakhadhu baitan wa inna awhana albuyuti labaitul ankabut. Da Allah subhanahu wataala ya ce kamar kama thalil ankabuti ittakhadhat baitan ne, kamar misalin gizo-gizo ne wadda take yin gida, wannan yana nata. Alu, sai suka ce ma za arada Allah, me Allah yake nufi bi dhikri hadhihi al-ashiya al-khasisati? Allah da kanshi kuna cewa mai girma ne, amma ya koma yana faɗin waɗannan ababe kaskantattu da ba komai ba. Sai su Yahudawa suna cewa haka, mayan bagi, bai dace anna Allah tabaraka wa ta'ala, wai a cewar su bai dace ba Allah mai albarka da ɗaukaka ya dribul mathala, ya sanya misali, bi hadhihi al-ashiya al-haqirati, da waɗannan ababe waɗanda suke wulakantattu. Kana min haqqihi, ai ya kamata daga haƙƙin Allah an yastahayya min zalika, wai ya ji kunyar haka nan ko kuma ya bar buga misali da su. To fa nazalat, sai wannan aya ta sauka. Hadha sababu nuzul hadhihi al-ayati, shi ya ce wannan shine dalilin saukar wannan aya. Allahu daraba al-mathala, Allah ya sanya misali, bi hadhihi al-ashiya al-haqirati, da waɗannan ababe wulakantattu ne. Wal kuffaru wal munafiquna wal yahudu, sauran kafirai da munafukai da Yahudawa, istankaru, sai suka yi musun darbal mathali, sanya misalin nan, bi misli hadhihi, da misalin waɗannan ababe, a ce gizo gizo, a ce kuda, a ce sauro. An fahimci ma'ana? To sai suka kyama, suka ƙi wannan, fi haƙƙil jalili, wato a haƙƙin mai dara mai girma, shine Allah tabaraka ta'ala. To faraddallahu alaihim, sai Allah ya musu martani, bi qaulihi, da cewar shi, inna Allah, lalle Allah, la yastahi, Allah bai barin An yadriba mathalan, sanya misali ma kowane iri, ba'udatan, sauro ne, fa ma fawqaha, da abin da as sama da sauro. Allahu la yastahi, Allah baya bare sanya an yi mathila, ya sanya misali, bil ba'udati, da sauro, aw bima dunaha, kuma abin da bai kai sauran ba, aw bima fawqaha, ko abin da ke sama da sauro a halitta. La yatruku bayana ma fi, kun gani ba, Allah baya barin yin bayanin abin da ke cikin shi, min alhikami, na hukunce hukunce ko kuma na hikimomi. Fa amma alladhina amanu, amma su masu imani, fa ya'lamuna, don an ba da misali da sauro, ko an ba da misali da kuda, ko an ba da misali da gizo-gizo, su kan fa ya'lamuna, suna sanin annahu alhaqqu, gaskiya ne, domin misalin suna fahimtar shi ai. Masu imani ba su ganin an yi abin da bai dace ba, suna fahimtar misali tunda sun gano don su ake yi din, don su fahimta.